Sauraron mu 'yan uwana 'yan jarida, ina mana marhaba lale da zuwa babbar hedkwatar 'yan sanda, a inda zan gabatar mana da kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar ta samu a wannan lokaci. A tare da ni, kamar yadda kuke gani, akwai wannan bawan Allah mai suna Mu'azu Yunusa, wanda yana zaune a wani gari da ake kira Maidanko a ƙauyen Tudun Wuli da ke ƙaramar hukumar Kankiya, wanda an kama shi ne bisa zargin shi da hannu a cikin wani sata da garkuwa da mutane har kashi biyu a wannan gari nasu na Tudun Wuli. Abin da ya faru shine a ranar 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, a bayan kama shi da jami'anmu da ke aiki a ƙaramar hukumar Kankiya suka yi, sun kawo shi nan babban ofishinmu domin a ci gaba da bincike akan wannan zargi da ake yi mishi. Yayin gudanar da bincike, bincike ya bayyana cewa shi wanda ake zargi ya haɗa baki da wasu ɓata gari yayin da suka zo suka shiga gidan wata mata, suka sata kuma suka yi garkuwa da wata yarinya mai kimanin shekaru 14 da haihuwa a duniya da kuma wata matan aure da ke zaune a wannan gida. A inda bayan an sace su da wani lokaci, ya zo yake sanar da wannan mata da aka ɗaukan ma yarinya cewa da su gaggauta kai kuɗin fansa domin yarinyar nan tata da kuma wannan mata ba su cikin ƙoshin lafiya. Har ila yau, daga bisani a ranar 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, wanda duka a cikin wannan wata ne, a yayin da suke magana da wani mutumi a har ila yau a wannan ƙauyen nasu da ya zo shagon shi ya siya kaya, suna magana sai yake gaya ma shi wancan mutumin cewa kar ya yi wasa da shi, in ba haka ba zai sa a ɗauke shi. Bayan yin wannan magana da ke da wuya, jim kaɗan da misalin ƙarfe 8 na dare, a wasu ɓata gari suka dira gidan wannan mutumi, a inda suka sace mishi 'ya'ya ke har su uku, suka yi garkuwa da shi. Amma bari mu ji daga bakin shi wanda ake zargi. Ya sunanka?
Ya ɗan matsa.
Ɗan matsa. Kar ka juya. Ya sunanka?
Mu'azu Inusa.
Mu'azu Musa. Muhammadu, ina jin ka. Ina jin ka. Go ahead.
Mu'azu Inusa.
To, shekarun ka nawa da haihuwa?
Zan samu shekara 30.
30. Ina kake da zama?
Maidanko.
Mai Danko.
Maidanko.
Mai Danko.
Eh.
To, ga ka a babban headquarter rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Ko za ka iya gaya mana me ya jawo haka? Ko me ake tuhumar ka da shi?
Domin Allah, tsautsayi da kuɓutar baki sai kawo min haka.
To, ko za ka iya gaya mana wannan tsautsayi da kuɓutar baki?
Yawwa, shi dai yayana an ɗauki ainihin matashi, sai kuma ɗan shi aka ɗauki ɗiyar shi. To sai ya ce mani idan Allah in taimaka, ya gaji magana da su, in yi magana da su, saboda sun dame su wa'annan ɓarayi na daji.
Su suwa? To.
Sai ce ya gaji magana da su, don Allah in taimaka mashi in yi magana da su. Ko me kenan suka gaya mani sai in gaya mashi. To abin da suka gaya mani sai na gaya mai, suka ce wannan ɗiya tamu da aka ɗauka da matar shi ba su jin daɗi. Saboda haka suna son su yi gauga a haɗa masu kuɗi a kai masu. Idan aka kai masu, a je a kuɓuto da su su baro wannan wuri. Kai na ce mashi to ni tun da wannan abu ban san ya ake ba, ban iya magana da su ba, ni magana na abin ya ishe ni. Ka anshi waya ka yi magana da su. To ainihin babban yayan mu shi ma na nan zaune. To da ya zo sai ya karɓi wannan waya, da sai ƙarshe magana sai ya ce to in je in gaya ma ita wannan da ya tamu yadda ba ta jin daɗi tare da matar shi ɗin, a gaya masu a hito da su. Sai na je na gaya mata, da na je na gaya mata sai ya zo same ni. Sai ta zo ta same mu a gida muna zazzaune gindin beji. Sai ta ce lalle baba ya je wuri na gaya mana haka, abin haka ne. Ce domin Allah haka ne. Mu muka tura shi je ya gaya maki. Shi kuma wannan da safe ya zo abin sai ya sai koko sai abin ₦20 a wurina. To muna ɗan gadara haka saboda muna wasa da shi, ni da shi duk ɗaya ne ba kwana raji. Sai ya ce mani idan na mai wasa zai baje man kayan shago, yana ce aiko ni ma da na ɗauke ka. To sai Allah kawo na kuɓuta baki, kadara Allah aiko da ita wannan abu sai ya zo faru. Tsakanina da wanda ya halicce ni abin da na san na yi kenan. Tsakanina da Allah. Tunda ni ban taɓa yi ba.
Wani abu kenan ya faru bayan ka yi magana?
Ya ce lokacin da abin ya faru ni da Eh, wato abin ya faru ba san amma a lokacin da ya zo faru ba.
Ba abin da ya ce ba kai. Me ya faru?
An yi wannan abu domin Allah.
Wani abu?
Da kidnapping.
Wa aka ɗauka?
Can gidan shi aka ɗauki yara biyu. Daidai da Allah ya kawo tsautsayi, na yi ɓarin baki.
To me yasa da ka tashi barin bakin ba ka yi da wani ba sai ka yi da wannan, kuma ka san irin
Ni dai ni da shi ne muke domin Allah, ko da wani ko babu wani ban sani ba, ni dai ina zaune domin Allah a ciki. Domin Allah, ko da wani ko babu wani ban sani ba.
Shikenan. Mun gode, Allah ya sauka.